Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Aisha Ma'azu da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku. Yau Litinin 25 ga watan Satumba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanin labarai.
To Hafiz, daga ƙarshe shugaba Emmanuel Macron ya ce Faransa za ta janye jakadanta daga Jamhuriyar Nijar. Wasu hare-haren sama biyu da Rasha ta kai yankin Kherson da ke kudancin Ukraine ya yi sanadiyar kashe mutane uku tare da jikata wasu da dama. Sannan wasu 'yan bindiga sanye da kayan yaƙi sun kashe wani ɗan sandan wato wata ƙabilar Albania a birnin Kosovo. Sannan sun farma wata daɗaɗɗiyar majami'a, lamarin da ya daɗa ta'azzara tashin hankali tsakanin wasu ɓangarori biyu masu hamayya da juna a baya a lokacin yaƙi.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ji tsokacin da wasu 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama suka yi kan kalaman da tsohon shugaban ƙasar Nijar ya yi na kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta bi a hankali wajen warware dambarwar siyasar ƙasar.
Yadda ake shi ne a yi komi cikin lumana a warware, don saboda rikici bai gyara komi.
Bayan nan za a ji cewa ministan yaɗa labaran Najeriya ya bayyana irin matakan da shugaba Ahmad Bola Tinubu yake ɗauka kan cire tallafin mai a ƙasar.
Dan wannan lokacin ne na matsi da ake ciki, kuma dalilin haka ne, kamar da muka magana a baya, ya sa aka kawo wannan tallafi na kuɗaɗe.
Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafa da shirin Ciki da Gaskiya da Sarfilu Hashim Gumel ya shirya kuma zai gabatar, inda ya duba batun ɗaukar ma'aikatan bogi. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Gwamnan yankin kudancin Ukraine Alexandra Prokudin ya ba da rahoton mutuwar mutum biyu, sannan kuma wasu da dama sun jikkata a wasu har-haren jiragen sama da Rasha ta kai a Kherson da ke kudancin ƙasar a jiya Lahadi. Ya ce dakarun Rasha sun farma mazauna birnin Barsle, inda suka kashe wata mata tare da jikkata wasu mutane uku, cikinsu har da wani jami'in 'yan sanda. Wani harin sama na daban a garin Lviv kuma ya wato a garin Lviv kuma ya kashe wani dattijo mai shekaru 67 a duniya, a cewar Prokudin. Al'ummomin biyu suna sashen Ukraine ne na yankin Kherson wanda ke gabar yamma na kogin Dnipro. Dama can Rasha kan kai hare-haren jiragen sama a birane da ƙauyuka da suka hada da birnin na Kherson daga can tsallaken kogin. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron jiya Lahadi ya ce Faransa na gab da janye jakadanta daga Jamhuriyar Nijar, sannan a cikin watanni na biyu kuma za ta janye sojojinta, biyo bayan juyin mulkin da aka yi a wannan ƙasa na yammacin Amurka, wato Afirka, wanda ya kai ga hambare shugaban ƙasar mai ra'ayin Faransa. Wannan sanarwar ta Macron na nuna alamar Faransa ta kawo ƙarshen turjiya da ta shafe watanni 2 tana yi biyo bayan wannan juyin mulkin, wanda bai sa Faransa ta janye jakadanta da ke Yamai ba, duk wada umarnin sojojin da suka yi juyin mulkin cewa ya tafi. Macron ya faɗa a wata hira da kafar talabijin ta ƙasar Faransa, ba tare da yin cikakken bayani kan yadda tsarin zai kasance ba, cewa Faransa ta yanke shawarar janye jakadanta. Cikin wasu sa'o'i nan gaba jakadanmu zai fice ya koma Faransa tare da wasu jami'an diplomasiyyar ƙasar. Hukumomin Iran sun kama wasu mutane 28 masu alaka da ƙungiyar IS saboda shirin kai wani hari a Tehran a lokacin zagayowar zanga-zangar da aka yi a bara, a cewar ma'aikatar tsaron ƙasar. Zanga-zangar ta barke ne bayan mutuwar matashiyar nan bakurdiyar Iran mai shekaru 22 Mahsa Amini a hannun jami'an tsaro, bayan da suka tsare ta kan zargin karya dokar jamhuriyar ta musulunci kan suturar mata. Ma'aikatar ta wallafa a shafinta na yanar gizo cewa a 'yan kwanakin nan da suka gabata da muke gudanar da ayyukan bai ɗaya a Tehran da Alborz da yankin da ke yankin yammacin Azerbaijan, an kai samame sansanoni da gidajen wasu 'yan ta'adda, a kana an kama 'ya'yan ƙungiyar ta'addancin su 28. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga Nijar. A da ake cika watanni 2 da barkewar rikicin siyasa da ya biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou Ya bayyana fatan ganin shugabannin ECOWAS ko CEDEAO sun jingine dukkan wani shirin amfani da ƙarfin soja wajen warware wannan matsala. Yana minana ta cewa tattaunawa cikin ruwan sanyi ita kaɗai ce hanyar da za ta ba da damar samar da mafitar wannan dambarwa. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ta hanyar wani saƙon da ya kafa a shafinsa na X, tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya fara da bayyana abin da ya kira damuwarsa game da babban rikicin da Nijar ta tsinci kanta. Saboda haka ya jaddada cewa tantaunawa ce kaɗai za ta ba da damar buɗe hanyar gaggauta maido da cikakkiyar demokradiyya. Kuma amfani da ƙarfin sojan ƙetare wani abu ne da zai haddasa asarar ɗumbin rayukan mutane da ɓannata dukiyoyi masu tarin yawa. Lamarin da ka iya zama tushen barkewar tashin hankali mai ɗorewa. Irin wannan mataki babu inda ya taɓa haifar da alheri ga al'umma, in ji shi. Shugaban ƙungiyar Rodad mai kula da kare hakkin ɗan adam, Lawan Sallau Tsayabu ta SA, ya yaba da matsayin na tsohon shugaban ƙasa.
Mu a matsayinmu na masu kare ɗan adam ba mu san tashin hankali, don saboda in an yi tashin hankali kenan walwala ta jama'a da incinsu da darajarsu duka zubewa za su yi shoɗe. Ta yadda ake shi ne a yi komi cikin lumana a warware, don saboda rikici bai gyara komi. Mun gode ma Alhaji Muhammadu Isu wannan magana da yi ta lattijo, ta wanda ya san ciwon 'yan ƙasa.
A ci gaban sakonsa na kafar X, shugaba Issoufou Mahamadou ya kara da cewa amfani da ƙarfin soja mataki ne da ya zarce a kira shi kuskure, sai dai a saka shi a sahun laifuka. Saboda haka ya ce yana fatan shugabannin ƙasashen sai da yawo za su yi aiki da dattakonsu don kaucewa aikata irin wannan laifi. Kiran na tsohon shugaban kasa ya matuƙar ɗauki hankulan jama'a, musamman masu amfani da kafafen sada zumunta. Tsohon dan majalisar dokokin kasa na jam'iyyar PNDS Tarayya, Abdulmuni Gusman, na daga cikin masu jinjina masa saboda wannan yunkuri na neman kashe wutar rikici, a cewarsa.
Shi Bazoum da kansa ya san da idan wannan ta faru, babu wani tabbacin cewa zai hita da rayuwar shi da shi da iyalinsa. Shi kuma Muhammadu Yusufu shugaba ne wanda ya yi imani da cewa in babu ƙasa babu komai, duk babu abin da za a yi. Da haka mai kamanar Bazoum shine wanda ke nema a warware wannan matsalan ba tare da an harba barushe ba.
Wannan shine karo na biyu da tsohon shugaban Nijar Issoufou Mahamadou ke bayyana matsayinsa a game da abubuwan da ke wakana a ƙasar bayan da soja suka ba da sanarwar juyin mulki. A saƙon farko da ya kafa a shafinsa na X a ranar 30 ga watan Yuli, ya sanar cewa ya shiga yunkurin samar da hanyoyin warware kullun da ya sarƙe cikin ruwan sanyi, ta yadda za a saki shugaba Muhammad Bazoum a kuma mayar da shi kan kujerarsa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulamu Barma da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Aisha ta da labaran duniya kashi na biyu.
Wasu Sabiyawa 'yan bindiga sanye da kayan yaƙi sun kashe wani ɗan sandan wata ƙabilar Albania a birnin Kosovo, sannan suka farma wata daɗaɗɗiyar majami'a a Kosovo a kusa da kan iyakar Sabiya. Lamarin da ya sa aka yi barin wuta da ya yi sanadin mutuwar uku daga cikin maharan. Kana ya daɗa ta'azzara tashin hankali tsakanin ɓangarorin biyu da a baya suka yi hamayya da juna a lokacin yaƙi yayin da suke ƙoƙarin daidaita tsakaninsu. 'Yan sandan Kosovo sun kewaye Banjska, wani ƙauye da ke da ratar kilomita 55 arewa da babban birnin Kosovo, inda majami'ar take. Kana an ci gaba da barin wutan, a cewar firaministan ƙasar Albin Kurti. Ministan cikin gidan Kosovo a ranar Asabar ya shaida cewa komai na tafiya daidai a yankin, amma kuma bai ce ko 'yan bindigan sun bar wurin ba. Hukumar reshen daɗaɗɗiyar majami'ar ta Sabiya da ke Kosovo ta ce an kulle wani wurin, wato wani wurin ibada a makarantar koyar da addinin da ke Banjska bayan da 'yan bindigan suka far musu. Wata tawagar masu ziyarar addini daga Sabiya suna cikin wato wurin ibadan tare da wani fasto. A ƙarshe, a jiya Lahadi, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gana da manyan 'yan kasuwar Amurka da masu zuba jari a yayin wata ziyarar da ya kawo nan Amurka na tsawon mako guda, inda suka tattauna akan irin damarmakin kasuwanci da ke akwai a Ukraine. Zelensky ya ce 'yan kasuwar da suka hada da Michael Bloomberg, Larry Fink da Bill Ackman Duk a shirye suke su zuba jari mai tsoka wajen ganin an sake farfado da Ukraine bayan yaƙin da wato bayan yakinta da Rasha. Shugaban na Ukraine, wanda ya wallafa hotunan ganawar tasu a Telegram, ya ce 'yan kasuwan na Amurka da masu zuba jarin sun tabbatar da shirinsu na zuba manyan jari a ƙasar da ƙasarmu da zarar yaƙin da ya ƙare.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Ministan yaɗa labarai a Najeriya Muhammad Idris Malagi ya ce gwamnati tana aiki gadan-gadan domin rage wahalhalun da talaka suka shiga sakamakon janye tallafin mai da ta yi. Ministan ya bayyana haka ne yayin tattaunawarsa da abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri a gefen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka kammala a ƙarshen mako. To ko mecece mafita da kuma matsayin gwamnati a yanzu kan kiraye-kiraye da jama'a ke yi? Tambayar kenan da Baba Yakubu Makeri wa ministan.
To, gwamnati ta janye wannan daga ranar farko da shugaba Ahmed Bola Tinubu ya karɓi mulki, ya ce ba zai yiwu a ci gaba da wannan tallafi ba. Wasu mutane ne 'yan tsiraru su ne suke more wani al'amari, 'yan talakawan Najeriya kuma suna cikin matsi. To shi yasa aka janye na farko kenan. Na biyu, bayan an janye kuma an ɗauko matakai. Idan baka manta ba, akwai tallafi na kuɗaɗe da kayayyakin abinci da gwamnati tarayya ta tura ma gwamnatocin jihohi domin su ne ke tare da mutane. An tura masu waɗannan kuɗaɗe, an tura masu kuma waɗannan kayan abinci domin a samu sauƙin al'amari. Kuma gwamnati tana nan tana ta aiki matuƙa wajen gano yaya za a yi a ci gaba da taimaka ma talaka domin samu sauƙin wannan abu. Akwai kuma bayanin da shugaban ƙasa ya yi na maganan samo bus bus, wato wanda za a riƙa safara da su masu sauƙi saboda talakawa su samu sauƙin wani al'amari. Shugaba Ahmed Bola Tinubu kullum yana cewa lalle 'yan Najeriya su ne a zuciyarsa, baya jin daɗi yadda ake cikin wannan matsi na sakamakon janye wannan tallafi da aka yi. Amma ana tabbatar maka shugaban ƙasa yana nan yana aiki da ministocinsa da gwamnoni domin kawo sauƙi ga wannan al'amari. In ka tuna kuɗaɗen da ake ta tarawa, ana tara su ne domin a samu ayyuka, mutane su samu ayyukan yi, a gina asibitoci, a gina makarantu, a gyara tituna domin mutane su samu sauƙi. In ba a cire wannan tallafin ba, bai yiwuwa a samu wannan kuɗaɗen da za a yi wannan ayyuka da su. Kullum shugaba Ahmed Bola Tinubu maganan talaka ne ke a zuciyarsa. Su wane ne wanda suka fi shan wuya saboda cire wannan tallafi da aka yi? To kullum dare da rana aiki yake tukuru don neman yadda za a yi talaka ya samu sauƙin rayuwa, domin saboda haka ne aka zaɓe shi. Baya buƙatar ya ga cewa wai wani babban ma'aikaci ko kuma ɗan majalisa ko wani babban ma'aikacin gwamnati shine ke more ma harkar gwamnati. Talaka shine a tsakiya a zuciyar shi shugaba Ahmed Bola Tinubu. Kuma kullum yana cewa ya san ana shan wannan wahala, amma yana nan ana aiki tukuru a samu maslaha. Dama ai sai ya dan sha wahala kaɗan sannan daɗi zai zo. To dan wannan lokacin ne na matsi da ake ciki, kuma dalilin haka ne kamar da muka magana a baya ya sa aka kawo wannan tallafi na kuɗaɗe da kuma kayayyakin abinci da aka tura ma gwamnoni a jihohi domin a takaita wannan matsala da talaka suke ciki.
To kana ganin nan da wani lokaci ne talaka zai fara gani a ƙasa?
Zai gani a ƙasa a kwanan nan insha Allahu. A bi a hankali, wani abu ne, al'amari ne wanda in ya zo ba za a ce farar ɗaya rana guda an yanke shi ba. Amma ina tabbatar da cewa shugaba Ahmed Bola Tinubu, kamar da na faɗi a baya, yana nan yana aiki dare da rana. Kullum zancen da yake yi shine yaya za a yi talaka ji daɗi. In Allah da kuma haka za ta kai ga ruwa ake cewa.
Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris Malagi kenan a hirarsa da Baba Yakubu Makeri. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na intanet a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Sabon shirin zai sauka a Keffi, jihar Nasarawa, don jin zargin wata badakalar zamba cikin aminci a babban asibitin gwamnatin tarayya da ke garin, wato Federal Medical Center Keffi, inda aka mankaɗo damfarar wasu masu neman aiki da wasu jami'ai suka yi wa alkawarin sama musu aikin.
Da hakan ya ba su damar karɓe maƙudan kuɗaɗe a hannun mutanen, har ma da shirya musu jarabawa da shirin fara biyan su albashi ba tare da sun shiga ofis ba. Babban shugaban asibitin, wato Chief Medical Director, Dr. Yahaya Baba Adamu, ya yi matuƙar mamakin faruwar wannan al'amari a asibitin.
Sun daɗe suna yi, sai sa duk mutane kullum sa ɗauka an ce ana ɗaukan aiki a maka asibiti, ana ɗaukan aiki. Kawai sai gashi Allah ya taso, magana ya taso, ana zaton wuta a Makera, kawai sai aka ganta kuma a masaka.
Makera.
So abun ya fito daga police station maimakon a ce daga asibiti aka gano ta. Wani ne kai kara police station.
Na gane.
Yanzu dukan su, to tun ga tun da abun na hannun hukuma, mu dan jira su mu ga me za su yi. Mu dai mun fara investigation panel ɗinmu a ciki, mu kalle su tukunna. Mu tabbata mene police suke so su yi. Kagan sun mun ga za su kwanta da zancen ne, sai mu shiga press. Ya'yan talakawa suna neman abin da za su yi, kuma ba su mutum da bai da komai, wai kuma ku je kuna karɓan kuɗi, wai za ku ba su aiki. Aiki kuma na bogi, ba ma na gaskiya ba. Just unfortunate.
Ma'aikacin asibitin Yahaya Shafale, wanda ke da bayanan abubuwan da suka faru, ya ba mu labarin nan bi da bi.
To wallahi inda muka samu labari, wannan maganan ya daɗe ana ta raɗe-raɗi a kan shi. Duk inda ka zo sai ka ji ɗan uwa zai zo ya same ka ya ce maka ya zo yana son ganin ka, ka zo sai ya ce maka wallahi abun da ya dame shi shine maganan aiki. Amma da ka fito ka ce mishi ai wannan abun ba a yin shi saboda aiki ba a ɗauka sai gwamnatin ta ba da dama. To gwamnati bata ba da daman ɗaukan aiki ba, kaga ba inda za a yi a ce kawai asibiti ta zo ta yi gaban kanta ta ce za ta ɗauki ma'aikaci. In ta ɗauki ma'aikacin nan, ina za ta samu kuɗin da za ta biya shi? Saboda komin ana yin shi na ƙa'ida. To amma mutane ba su yadda, sai su ce ai ana ɗaukan aiki, kuma mu ba mu ga inda ake ɗauka ba. Kuma su manyan nan muna tare da su, amma ba mu gani ba, saboda ni a ƙarƙashin MD nake. To amma ban ga inda aka kai lokacin da shi MD za a gan shi ya ba da aiki ba, sai in ya samu approval daga sama, an ba shi dama ya ɗauki aiki kafin ya ɗauki aiki. To muna zaune ne kawai cikin wannan satin da muka shiga nan, sai ga takarda sai ya zo daga police akan cewan ai asibiti na ba da aiki. Aka ce ba aiki, sai aka zo da suna kawai, sai suna ya zo, muka ga sunan mutane kamar guda takwas, police report suka kawo akan cewa suna neman wa'annan mutane daga area commander. To daga nan aka zo aka kai su area commander, daga area commander kuma kawai sai muka ji aka ce ai za a wuce da su lafiya, saboda commissioner of police ya ji cewan ya samu sigina akan cewan ai su suna ba da aiki kuma ba aiki. To ashe aiki ne na irin boge da ake faɗa shine ya fito.
Yauwa, ya Shafali, faɗa mana waɗanne mutane takwas ɗin nan, kamar su waye da waye ne?
Eh, mutane takwas ɗin nan, na farko dai akwai head admin a ciki, na biyu akwai PA ɗin shi, na uku akwai second office ɗin shi wanda shi ne yake riƙe, ya riƙe wurin da ake nufi kamar gwamnatin ta ɗauki mutum aiki za a ce sai an kai ka an maka IPs. To shi ya riƙe wannan matsayin. Sai akwai wata kuma nurse, ita kuma akwai kuma wani yaro shi kuma daga gefen ina accounting ne. Akwai yan accounting dai sun kai kamar guda biyu a ciki zuwa uku.
Yawwa, to ya Shafale ne, ku kuma na san wataƙila ba za ku rasa binciken irin mutanen da abubuwan suka rutsa da su ba. Me kuka gano?
Eh, abun da muka gano kawai zaka ji mutum ya zo ya ce maka ai na ba da 800,000, wani zai ce maka wallahi miliyan 1 ma da 200 na bayar, inda su suke ta fitowa da maganan cewa sun biya 800, wannan ya ce maka ya biya dubu miliyan 1, wannan ya ce maka ya ba da miliyan 1 da 200 a kan za a bashi appointment ba, kuma bai gani ba.
Amma Shafale, wannan ya nuna irin ba mamaki kenan ko wasu ma'aikata da aka yi nasarar ɗaukar su ta wannan hanyar ta ba da kuɗin kenan.
Gaskiyan magana ni ban ga wani ma'aikaci wanda ya shigo wurin nan ta hanyar kuɗin ba. Ai dalilin cewa ba su samu ne ba alam ya bulo ai.
Kaga da sun samu aikin, ba wani wanda zai ji. To amma rashin ba kofan da za a iya sa su kuma aka ƙarfi kuɗin su, shi yasa har alam ya bulo.
Ma'ana daga wajen su waɗanda suka ba da kuɗin ne suka kai ƙara aka ɗau mataki, ko ya kuka samu labarin yadda abu ya faru?
Eh, wanda suka ba da kuɗi ne shine suka kai ƙara. Saboda an sun ce an zo an yi musu capture ne tun a watan 4 da ya wuce. Sai suka ce musu za su iya samun albashinsu daga watan 5. Aka zo watan 5 ba su gani ba, sai suka ce su yi haƙuri watan 6. Aka zo watan 6 ba su gani ba, sai suka ce musu last shine zuwa August, watan 8. Suna jira su ji an kira su ko su fara ganin albashi, ba su gani ba. To jin wannan maganan sai su ma fa suka tada nasu suka kai kara.
Mutanen shin waɗanda suke zaune a Kefi ne kawai ko kuma daga sassa na wasu jihohi?
A waɗanda suke zaune a Kefi, akwai waɗanda suke zaune a Kefi gaskiya, akwai kuma waɗanda suke bayan Kefi.
Mutanen za su kai nawa ne a ganin ka?
Eh, akalla ba kasara ba an ce kuɗin da suka amsa a wurin mutane, a gaskiyar magana ana kurarin miliyan 100 da wani abu. Saboda mutane akalla ba ƙasar ba an ce sun ɗauko mutane kamar 1000.
Mutum 1000 za su sa aiki a asibiti ɗaya?
A asibiti ɗaya. An ce sun ƙarfi kuɗin mutane akalla sun kai mutane 1,000.
Gaba ɗaya ma ma'aikatan asibitin nawa ne?
Daga baki ɗaya ma'aikatan asibitin nan inda muke a yanzu, akalla ba ƙasar ba za mu iya kai 5,000.
Iya babban asibitin gwamnatin tarayya da ke Kefi na da mutum 5,000 ma'aikata?
Wallahi, wallahi. Saboda gaskiya magana akwai mutane gaskiya.